Kuna tare da muke daɗi goma ne DITV Alheri Radio a cikin shirin Uwar Gida Barka da Rana wanda ke zuwa muku kai tsaye. Masu bibiyar mu ta ɓangaren rediyo za su turo sakonnin su ne a namban waya 08148988667. Da fatan za a turo saƙonni masu amfani wanda za mu yi ba da shawarwari a kai. Sakonmu na farko yake cewa, "Assalamu alaikum, barkanku da rana, dan Allah ku bani shawara. Tun da ne aure kusan shekara ta 7 kenan. Amma har yanzu ba mu taɓa zama na minti 30 mun yi hira da mai gidana ba. Da na yi magana sai ce min shi baya son raini." Ta ce abin fa na damuna sosai. Mama Ahmad ne daga Keke, ta ce da fatan za mu tashi lafiya. Bayan ce da masu laika. Wai baya son ta raina shi. Shekara 7. Ba kwana 7 ba.
Subhanallah. Ba kwana 7 ba.
Ba a zama a fira. Ban san ko a yaya aka yi neman auren ba. Kila ko da abokin shi ke zuwa a wancan gurin ake fira.
Wannan sai mu ce to sanda ya je yana neman ta, irin kalamai da ya je da su yake mata. Kenan ya nema ne dama kafin ta shigo.
To lallai ka.
To ta shigo yanzu, shi kuma bai sa reni, ya ɗauke wuta. Eh?
Amma fa a wurin fira ne bai son ta raina shi.
Eh, amma sauran al'amura kuma
Eh to. Amma ba raini ba ne.
ba sai an fassara ba.
A tattaunawan ne.
Wani abu kuma muna iya cewa kuma kamar laifinta ne.
Na'am.
Saboda ire-iren waɗannan abubuwan idan sun auku, mafi yawancinsu, mafi yawanci laifin matan ne.
Na'am.
Ai ita mace ce, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ita mace ce. Duk da ba fannin wa'azi muke ba, amma alal misali za mu iya samun misali a Ƙur'ani. A Hausance mu kawo ayan misali. Matan Fir'auna. Dubi yadda Fir'auna yake. Ji yadda amma matan Fir'auna ta yi amfani da hikima. Da ta yi amfani da hikima kuma ta ba shi shawara. Duk zafin kansa, duk zafin kansa ana tsoronsa, amma sai ya ɗauka.
Kuma ɗauka. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To ashe ita ma a matsayinta na 'ya mace za ta iya amfani da hikima da irin abin nan ɗin na kisisinan mu na mata.
Kisisina irin namu na mata.
Su wanka ne, kwalliya ne, jawo hankali, maganganu masu daɗi. Wallahi da haka in tana zai saurare ta. Akwai mata da yawa a matsayin mu ma na 'yan ƙananan ɗalibai, in sun kawo irin wannan muka ba su shawara, wallahi wata idan ta je ta yi amfani da wannan, da kanta za ta dawo ta ce miki wallahi alhamdulillah ɗin kuma ta yi amfani da wannan shawara kuma komai ya tafi daidai.
To amma malama, ya kamata a ce mai gida ya ce ba zai zauna da uwar gida su tattauna matsaloli
Shi ma ta nan yana da kuskure.
ko wani abun nan ba? Na'am.
Iyalansa suna da lokaci a wurinsa. Dole ne ya zauna shi ma ya bata lokacinta, ya je ya gamo ɗan buga-buga abin da za a ɗan rufe asiri. Idan ya dawo gida, ya yi wanka, ya gyara jikin shi, ta kawo abinci. Yana da kyau ya bata lokaci su yi fira. Fira da ta dace da tsakanin miji da mata, su tattauna wasu al'amura. Ai a wurin fira ne ake tattauna waɗansu al'amura, ko abin da ya shafi 'ya'ya in akwai wata matsala, ko abin da ya shafi ɓangaren karatu, karatun 'ya'ya ko islamiyya ko abu ko na boko, ko kuma dai wasu al'amura na cikin gida. To shi ma a nan sai ya saurare ta su tattauna. To ya ce bai son reni. To firar da zai yi da ita ba reni ba ne ba, ba zai kawo reni ba. Shi ma ɗin dai Allah ya sa ya gyara, ya ji tsoron Allah ya gyara, ya bata lokaci su rinƙa tattaunawa suna fira.
Gaskiya ne.
Ba ba haka ba?
Malama, bari in jiyo gare ki. Dama hira tsakanin mata da miji raini na iya shiga?
A'a, ba maganar raini a maganan fira tsakanin miji da mata.
Na'am.
Shi ne ai.
Sai dai wani zubin yakan zo da raina. Yanzu abin da za mu yi tunani shine ita me take ce mai?
Ta ina?
Kin san akwai matan da ita ma bata iya magana ba.
Na'am.
Tana ma maganan da raina.
To kawai kenan.
Za ta yiwu san yadda take mai magana sai ya kamar tana mai magana kamar irin ko kin raina shi. La'alla a cikin firan da ake sai wata maki tana ce kai dan dalla can kaza. To ai kin ga abu ya zo da raini.
Ko ki ji mace ta ce ƙarya ne ko baka isa ba.
In bai iya, to in bai iya ya ce miki ce ki daina ce mai hakan ba, sai ya ɗauke wuta a daina fira. Wata kuma abin da ke hana miji fira da ita malama, ƙorafi. Kullum ka zauna fira da ita ba ta da magana, ba wai fira za ku yi ta irin a misali ta ɗan jijiyo rediyo ta ma ta ɗan samo wani labari za ta baka ku yi dariya ka kawo naka wanda ka gano a waje ba, a'a.
Ko ɗan ka ki ko yana da ƙorafi za ki ji na soyayya ya ɗan wasa da dariya.
Kana zama aka fara fira na abin da za ta fara cewa ai kuɗin mu da ka ba mu bai isa ba. Wannan abu da ka siya ba a siya ba, ba kuɗi kaza, kai ka kaza.
Babban damuwa ma sai ta fara lissafa ka da abokanan, ka ga wancan ko mijinta, kai ai Allah ya mai albarka, shi yana mata kaza, yana mata kaza.
Bata sa ma nata albarka ba.
To kin ga nashin take nufin kenan tana raina abin da yake yi. To dan me miji zai dinga bata lokacin shi kullum kina kama mai wasu zancen wasu, ke ba kya nuna jin daɗin ki akan abin da shi yake miki?
Godiyanki al'amuran shi.
Duk ran da kika zauna da mijinki kuna fira, kika yi ta yaban shi da abu kaza abu kaza, ko bai amsawa zai natsu ya saurare ki domin yana jin daɗi. Mafi yawanci yawan irin wannan matsalolin suke hana mazaje da yawa fira da matansu. Wata da ka zauna matsaloli ne kawai zaje, kowane gida akwai matsala, amma dole akan aje wasu sai a fuskanci wani abin.
Sosai da sosai.
To ita ba ta da fira sai matsalar. Tunda ba cewa ta ma yana tafiya daga gida ya batta ba. Wani in ya gaji daga nan ma tun yana zaman ya banza da ke ce bai sarai ne sai ya koma zaman majalisa.
Za dai a zaman dunkun ne ko kuma kawai ya kama wasu
Eh, za a ci.
Ko ya ce bacci zai ko ya kama danna waya.
aikace-aikace.
Amma dole ne miji ya sama miki lokacin ki sama mai nashi, ke ma kuma ki san me za ki faɗa mai.
Gaskiya.
Ba komai ba ne yake zuwa bakin mace.
Shi ne wato abin da ake cewa ki tanadan ma miji hira da labaran da zaki ba shi kafin ya dawo gida.
Kuma a maganan ki still ya zama akwai girmamawan.
Ƙwarai.
Duk yanda kuka kai ga miji dai abokin rayuwarka ne, ba wani girma da miji yake da shi a gurin matar shi, ba wai bai da girma da Ubangiji ya bashi ba. Domin ita ce mahaɗiyar rayuwar shi sama da kowa. Amma dole ki dinga bashi wannan girman da Allah ya bashi ko a cikin firar taku.
Sosai.
Ba kowane abu ne zaka dinga gaya mawa miji ba domin samun maslaha.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To amin summa amin.
Allah.
To mata kun dai ji kamar yadda kike son ki yi hira da shi, shi ma yana da buƙatar ya zauna ku yi hira, amma me ya kamata uwar gida ki tanaji kalamai.
Ya ba mu ikon gyarawa.
A koda yaushe akan ce mace sutura ce ga miji, shi ma kuma sutura ne a gare ki. Ke sanyin idanun shi ne, shi ma zai zama miki sanyin idaniya, amma ya zamana akwai kyautatawa da tausasawa a cikin al'amura. Mazajen mu abin mu girmama su ne domin gaskiya suna ƙoƙari sosai. Biki san irin wahalar da yake sha ba lokacin da ya fita dan ganin cewa ya nemo abin da asirin ku zai rufu gabaki ɗaya. Saboda haka kafin ya dawo ki tanadar mishi daɗaɗan kalaman da zaki sanyaya zuciyar shi da su, sannan ki abubuwan da yake buƙata, ki gyara kanki, ki kintsa, ki fa sha kwalliya, ki kashe ɗaure ko kina zama jiran shi zai fi jin daɗin zama.
Wannan haka yake.
Ki ta malamin namu ya je ki kashe mene ne yake kiran shi 70 da ko ina ya dubi kudu maso arewa.
Gaskiya kan. Wani ke cewa assalamu alaikum, ina fatan kuna lafiya, ina son ku yi jan hankali ga iyayen da suke barin yaransu mata suna fita da daddare. Ba su san inda suke zuwa ba. Sakon daga Hauwa wa Imrana ne, ta ce da fatan za mu tashi lafiya. Na sake dawowa gare ki. Kana da ɗa. A musamman a wannan lokacin da muke ci ya mace.
A wannan zamanin malama,
Eh to ai shine abin ya bani tsoro. Ana hakan dama?
da daddare take barin ita, ba kuma zance ta dan fita ƙofar gida ta ce mata za ta fita ba. Tabbata ta fita bata san inda take zuwa ba.
Kisa akwai masu zuwa fira gidan ƙawaye, akwai masu fita, eh bari mu je mai kallo.
Da daddare? A a a a to wannan dai abin jan hankali ne sosai.
Na'am.
Yanzu malama, ko ba dan rayuwa ba ko dan yadda duniya ta zama, ya kamata kowa ya killace ɗan shi a gida.
Ya zama dole.
Musamman ya mace dai da ta kai girman da za a iya aurar da ita.
To namiji ma an ce a adana shi bare mace.
Tana cikin ɗaki ma ya kika iya da ita, ta kulle ɗaki ma kin san ba wanda ya shigo, yanzu waya ma takan canza ma 'ya'ya rayuwa, bare ta fita waje. Wace irin uwa ce zaki bar ki a yi isha ba ta gida tana zaune, ba kuma zanje ta je ƙofar gida da za a bata lokaci a ce in lokaci kaza yake shigo gida ba?
Kila ma da mai gidan zai tambaya za ta iya cewa na aike ta.
Har da kare su suke yi. Kuma sai ranar kuka ta zo da shi za su raba kukan.
To iyaye nawa?
Sai ya ce ya aka yi, ta ce mai ita ma bata sani ba, munafintar ta yi. Kuma wallahi mafi yawanci abubuwan da yake samun 'ya'yanmu daga iyayenmu ne, mu mata muke ba su wannan ƙofar.
Da sanin iyaye mata.
Uwa ita zaki tana kange ita ma akan mahaifin saboda kada ya ma 'yar faɗa. Bayan ta san abin da take yi ba daidai ba ne, la'alla ya 500 ce da ɗan nama idan saurayin ya bata take kawo mata ta ci. To dai kar ki manta, in kin ci naman ko kin karɓi kuɗin da ya bata ko ta miki daɗin baki da wasu abubuwa da yake bata, akwai ranar ƙin dillanci. Domin ba duka ake sha a wanke ba.
Kamar da hajin mai gari ya bata.
Ko da a ce bata ɓatan ba, ya ɓata mata rayuwa ko bayan ta yi aure ko bata zo ta zo miki da abin kunyan ba, ya dinga kallanta yana cewa wannan fa da kuka sani ba abin da ban yi da ita ba, to ai an samu lalacewa. Ya kamata kowace uwa ta dinga kula da 'ya'yanta domin su ɗin amana ne a gare ku, kuma Ubangiji zai tambaye mu akan duk abin da ya baka amanan shi.
Tabbas.
Ya kamata mu kula sosai akan hakan.
To Allah ya datar da mu ya kuma ba mu ikon kulawa.
Amin.
Malama, me zaki kare akan irin waɗannan iyaye?
To irin waɗannan iyaye malama, an yi ba me ma za mu kira waɗannan iyaye?
To ga sanan dai.
Eh?
Ga sanan dai.
Su kansu kenan ba su da tarbiyya.
Kuma baka iya ba da abin da baka da shi.
Ba ka iya ba da abin da baka da shi.
Gaskiya ne.
Inda su suna da cikakkiyar tarbiyya ta ƙwarai, to babu yadda za a yi a ce a matsayin wannan rayuwan, Allah na tuba haɗin gara baya baya ma, amma wannan rayuwa a yanzu ɗin nan da muke ciki, Shin wai malama kina ma kulawa, kina sa idon ya aka ƙare?
Ta bari.
Ballantana a ce kin saki ya mace sagaga da daddare ma, wai ba da rana ba, ta fita inda ta ga dama, kuma har ke ce mai kare ta? Eh? Ai dole ne kuwa duk wanda ya yi abin da ran shi ya ga dama, to kuma zai ga abin da ran shi ba ta so.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yana da kyau dai kamar yadda malama ta faɗa, yana da kyau mu kare mutuncin 'ya'yanmu. Kuma idan muka nuna musu tarbiyya ta ƙwarai wadda ta dace da addini da shari'a, wallahi kai kanka ma za ka ga mutumin ƙwarai ne zai zo neman yarinyar aure. Amma ma dama aka sake akalan yara suka tafi sagaga, ba tarbiyya, babu wani tunani, ba kwabawa, wai har ma kuma in uba ya shigo, wai sai in ya ce ina wance, sai ki ce wai na aike ta, alhali ke kin san ba aikin ta kika yi ba. Kuma uba daga nan ya yi shiru, ko kuma yana kallon yarinyar ta shigo a wani lokaci ya tsaya zai faɗa ya yi hukunci, sai kuma kaga uwa tana kakkarewa irin wa'annan.
A gaban 'yar kuma.
Eh, kuma a gaban yar. Komai yana faruwa. Wallahi malama, in dai kana shiga jama'a za ki ga irin wa'in abubuwan suna nan da yawa, ba sa lissafuwa.
Malama, to da kika yi wannan magana sai na tuna, ko da a ce kamar yadda malama ta tambaya take cewa ba taɗi ta fita ba, za ki ga wani lokaci iyayen da kansu idan aka zo ba su damu da wane ne ya zo gurin yarsu ba.
Na. Na. Ba su damu ba malama.
Bari mu duba mu gani yaya a da ba yanda za a yi a can baya a ce yarinya namiji ya zo ya kira ta ta fita kai tsaye. Sai an haɗa ta da ɗan rakiya ko 'yan rakiya a ce kuje.
Wane ita?
To yanzu babu. Bayan ba 'yan rakiya malama, yanzu sai a zo namiji ya zo ya zauna a mota. Ko da a ce mahaifinta na ƙofar gida, za ta zo ta buɗe motan ta shiga, kuma motan ta sha baƙin gilas a idin ɗin a zauna, gilas na ciki ana taɗe.
Haka.
Sakacin anya ba namu ne iyaye ba.
Ai malama, shine na gaya miki tun da farko babu tarbiyya. Kamar yadda malamanmu ke faɗa ma, wani uban ma ga ya ga haka irin shagani sai ya ce kan da kin gama ki rufo gidan.
Zai iya.
Za a rufo da shi ko wata rana.
Eh, Kan da kin gama ki rufo gidan.
Zai a rufo da shi.
Za a rufo da su. Tunda yanzu ta kan uban da uwan da yayyanta da ƙannanta da kaf ɗin familin su, wallahi tallahi baƙin fenti ya shiga cikin su. Kuma in ba sa'a aka yi ba, babu ranar da wannan fentin zai goge. Kuma sakacin su ne.
Sosai.
Kuma kamar yadda kika faɗa ne malama, duk abin da baka da shi baka bayar da shi.
Sosai.
Kai da baka da tarbiyya, to yaushe zaka tarbiyyantar da ɗayan da ya dace malama?
Ina ina ba zai yiwu ba.
Eh? Yana da kyau da mu ji tsoron Allah kamar yadda malama ta faɗa, wallahi za a tambaye mu wannan tarbiyyar na 'ya'ya. Za a tambaye mu, za a tambaye mu.
Tabbas.
Ya ita ba hadda ta tafi ba, ita ba wani guri ta je ba. Malama, a yanzu ɗin nan ma yadda halin rayuwar ne yake ciki, yana da kyau ki tanaji wani gurin da in ma ya zo ya nemi izini gurin mahaifinta zai riƙa tura taɗi, to a cikin gidan a nemi inda za a riƙa taɗin.
A tanaji inda za a zauna.
Shin bakin baranda ku ne?
A cikin jama'a.
A falo ne? Kamar yadda alal misali ni malama bari miki mai gaba ɗaya. Malama, ni a falo na ne yadda a zauna ita ɗin.
Ya fi miki kwanciya hankali.
Kuma ina uwa ɗaka.
Eh.
Za ki iya leƙowa a kowane lokaci.
Allah malama, wani lokaci ce ma wata ƴar ƙarama ne ce ɗan ɗauko mu abu kaza ta ɗan gito dai.
Saboda san ba su kaɗai ba ne za a iya wucewa a kowane lokaci.
Madalla. Malama, ni ina uwa ɗaka ku kuna falo, kin ga babu sakewa.
Babu.
Saboda yana tunanin ai lalle zan iya ƙila fitowa in yi wani babu rakiya.
Kuma ba rakiya in an gama taɗi.
Malama, kamar kina zaune.
A'a to ai.
Kuma ni nikan ce na gaya ma mai neman misali kam yake misali. Na ce mishi ban yadda ni daga cikin tarbiyya na ban yadda yarinya ta ce wai ta soya cincin ta kai ma ba.
Gaskiya ne.
Ban yadda ta je gidanku da sallah ko ana biki gidanku ko wani abu, ni ba bayan daga cikin ra'ayina.
Ko gidanku ba a cincin ɗin sallah ne da ba za ta
Ban yadda ba.
A to wannan to uwa ma kena
shiga gidanku ba?
Malama to
ina iyayen mata da kansu suke taya 'ya'yan aikace aikacen.
Suke siya ma su ba su kuɗin.
malama, sai yarinya ta soya cincin ta waye mutuwa tashi a cika kula da abubuwa da abinci mai kyau da su nama kaji. Uwa ke taya ta ta ce makannan maza ku yo cefa ne. Malama, sai ya ta yi wuni guda a ɗakin namiji. Wuni guda malama.
Wai ta je yawon sallah.
Ba ma in an yi yaro za a ɗaura ma je ka kai ba.
A'a, ita da kanta malama ta ci kwalliya, ta fesa turare mai daɗin ƙanshi.
Kin ji inda haɗarin ma ya daɗa babbaka haɓaka kenan.
Malama, to kin gani? Gashi annabi rama ai ya gaya mana ko cewa daga zaran aka ce mutum biyu, to waye na uku?
Sun keɓe mace da namiji.
Shaiɗan ne.
Shedan.
Wani uban fa tsabar sakacin shi malama.
Sabon sakaci.
Bai ma san wa yake zuwa gun ƴar tashi ba.
Insha Allahu.
Ki haɗa shi ki kama shi ki ce mai ai ko mun ga wance wane na zuwa gunta, zai ce au wane ne, bai san ma shi ke zuwa gurinta ba.
Bai sani. To kin gani?
Wata sai ta tara maza 10 kullum, kawai ce mai take za ta sa hijabi in za ta fita.
To kuma
An zo me ma faɗin kenan, zan fita waje, ba a san gurin wa za ta je ba.
In ta fita maza nawa za ta yi taɗi da su?
Ba lokaci.
mu kuma iyaye mata
Kamar yadda malama ta ce ki ji uban ma sai ya iya Me har sama ne zai ta jiranta ta kulle ƙofa, wani ko leƙa zai ci ke in kin gama taɗin nan ki kullo mana ƙofa.
In kin shigo, in kin shigo.
Me kenan aka yi malama?
Malama, kin san na taɓa fitowa mun rufe gida.
Wa iyazu billah.
Ni dai na rufe ɗaki na kwanta. Sai aka kira ni a waya. Malama, ga 'yar gidanku. Tana waje fa, gashi na ƙofar gidanku a rufe. Sai na tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ina tashi sai na je na duba ɗakin su. Sai na cimma iyayen na ta bacci a ɗaki, ban ga yarinyan ba.
Kuma tabbas ba ta ciki ɗin.
Eh, sai na tashi na buɗe ƙofar gida sai na saka mayafi saboda an ce min ga gefen da take.
Kin gani?
Wallahi na doshi gurin, na kasa gane mutum nawa ne a wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga irin ta ko malama?
Ina zuwa na saba sai faɗa na fara. Sai ce me yayi? Ki yi haƙuri. Na ce ai ban ga laifinka ba. To haƙuri me zai ba, laifin me yayi?
Bai yi laifi ba.
Laifin me yayi shi?
Ku iyayen kuka iya shiga ɗaki kuka kwanta ku yi bacci, ƴarku na waje.
Oho, kuna bacci.
11 ta wuce har an dawo an rufe cikin gida.
Har baccin ya iya ɗaukan ki ma.
Wani irin sakaci ne iyaye muke yi irin wannan?
Malama, ban tare numfashinki ba.
Ba na wasa ba ko sakacin.
Wallahi malama, wallahi wallahi a anguwan malama. Akwai baiwar Allah da wallahi yarinya kai ba ma nan Kaduna ba har Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai dai ta ce Allah kiyaye hanya. Uwa.
Shi ne na ce miki yawanci son abin duniya ne yanzu ya ma
Uwa.
Kuma a dawo a kama ta
iyaye yawa.
Da daddaren.
tsaraba ba ina kika samo ke biki ba ta jari
Da
Malama,
kasuwanci
daddaren sai a kai ɗaya a nan ƙofar gida in an sa'a ta dawo tana gida.
yanzu son abin duniya, son abin duniya ya wuce a kan gurin iyaye yanzu, ya
Ya wuce.
Wani shawara za mu ba
wuce yadda yake
Ya
iyaye da
tunani.
wuce.
'ya'yayenmu yanzu?
Ya kamata su san cewa su 'ya'yayen nan nasu ba jarin su ba ne.
Shi ne.
Domin na kama yanzu iyaye sun fara ƙoƙarin mai da 'ya'ya jari.
Sun mai da 'ya'ya tabbas malama.
Insha Allah.
In ta haifi 'ya ta kai budurwa, tana ganin tamkar ita ce in ba su da uba ko kuma in bai iya ɗaukan ɗawainiyar su, ko da ma yana iya daidai ƙoƙarin shi.
Sosai.
Tana ganin tamkar yanzu wannan ƴar jarin ta ce za ta dinga fita, wannan ya bata kuɗi, wannan ya bata kuɗi. Ta yasarar da tarbiyyarta a banza saboda abin duniya.
Wa iyazu billah.
To ita da haka aka mata, da bata ga kanta a gidan da take ciki ba.
Sosai sosai.
Tabbas.
Kuma in kin ɓata mata rayuwa yau, kin ɓata mata har gobanta ne, dan ba yau kaɗai bace a gurinta.
Har gobe. Sosai kam.
Yana da kyau iyaye su sani cewa 'ya'yan nan amanan su ne, kuma Ubangiji zai tambaye su akan su. Tarbiyyar su haƙƙi ne na dole, ba wai abu ne da za a baki shawara ba, dolen ki ne ki kula da su, ki kula kuma da tarbiyyar su.
Insha Allah.
Wani irin sakaci ne uwa za ta yi bacci 'yarta na kwance a waje?
To shi.
Taɗin ma ya kamata a san lokacin shi, kuma a san wane ne yake zuwa yin taɗin, kuma wani lokaci ya dace ya bar gidanku.
Sosai kuwa.
In ƴarki ta wuce wancan lokacin, in ta dawo in ta kama har da duka ne ya kamata ki mata.
Ni na ma sha saba labule lokacin ina da budurwa a gaba, wallahi na kan fita
Ya kika wuce wannan lokacin?
Ah, sosai mana.
ƙofar gidan da kaina. A dakali ne ake zaune ga gulaf kuma a kunne akan hanya gidan yake.
Yarinya ma in ta san za ki iya zuwa.
Na.
Wallahi na sha saba mayafi.
Kuma ga jama'a na wucewa.
Ina leƙuwa sai in ce in haɗo miki kayan ki zaki bi shi ne?
Tashin hankali.
Malama, to in ta san za ki zo ko za ta dinga
Sai ya tashi.
Dole.
tafi dawowa ma kafin lokacin ya cika yayi.
Dole.
Mu san da muka tashi ma a namu gidan har yau har gobe a gidanmu sau ɗaya ake taɗi a sati. Ranar Juma'a ce, kuma iyakacin ka in ka bari 9 ta kusa ma baka ka gidan ba, to ka koma gidanku don ba za ta fito ba.
Masha Allah haka ƙwarai. Dan ba za ta fito ba.
Domin in taran ta wuce an gama taɗin.
Na kakanmu ta ce ya zo jiya, yau ya zo, me zai ga miki? Ta ce tun yana ita ce idan zance yawa sai ka ce asalin kakanka maye ne ma.
Shi ne ma fa ya hana duk zaman auren.
Sosai kuwa.
Kin ga yawan zancen nan yanzu da ake yi, to sun gama karkare me za su gaya ma juna a waje.
Sosai. Sun gama.
To me ya rage? Ba dole ki ji ana mazaje ma ba sa fira da mata ba, tun a can ma ƙarya suke ta faɗi.
Wallahi tallahi.
Can saboda juriyan yana so ya kaki gida ne yasa me ma niyan auren ki kenan wanda ba lalata ki ya zo yi ba zai jure.
Sosai sosai.
Sai ki ga yarinya ɗan shekara 1 da an mata aure cikin wata 2 ta fara kai ƙorafi. To duka abin da ta iya mijin ya gansa a waje, ba wani sabon abu da ya gani.
Sosai.
Kuma shi dama zaman auren ɗan ragowar abubuwan ne suke riƙe ki a gunshi, domin da mijin da zai aure ki ki haihu to an fa fara haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
A dama
Duk abin da kake da shi ko kayanka ne ka siya yau, gobe ka kalle shi jibi sabo kake so. To in bai da halin sabon nan dole haƙuri zai yi.
Sosai kuwa malama. Dole a haƙuri.
ba a kwaskwari ma ana
Sosai.
To duk wannan
fito da dabara.
Yauwa.
daɗewan taɗe-taɗen da wannan abubuwan duk su suke ka ita samun matsalolin a waje.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Allah dai ya sa mu dace, Ubangiji ya sa kuma iyaye su gyara.
To amin. Mu dai ji tsoron Allah mu gyara gaba ɗayan mu amin ya Allah.
To amin ya Allah, Allah ya shirya mana da zuri'a. To wannan shi ya magana ma guda biyu ne, ce assalamu alaikum, suna na Kwamarat, ya ce dan Allah ku jawa matata kunne ta riƙa nuna min godiya akan hidimar da nake yi mata yau da kullum.
Inna
Ya ce baya jin
Matsala kenan kuma.
lillahi.
daɗi. Ko kai namiji ya iya ƙoƙarin shi, bari in tsaya a ɗayan tukuna kafin in ji malama wani shawara zaki bata. Ya ce a ja mata kunne. Allah da ya halicce mu ya ce idan ka gode mun zan
Sai ya ƙaro
Yana ƙara
ƙara
maka, zan
maka.
maka.
ƙara ma.
To ashe godiya na da muhimmanci tunda wanda ya halicce mu mai komai da komai, wanda yake da kowa da komai yana son a gode mishi, ina ga bawa wanda Allah ya halitta.
Ya ce ka gode mai. Ai malama wa'insu matan da kike gani. Wallahi wa'insu mazansu suna iya ƙoƙarinsu kuma suna da kirki da kyautatawa amma matan duk su suke zubar da wannan darajar tasu. Yaya za a yi namiji ya kawo abu ba za ki nuna mai godiya ba?
Sai raini a raina.
Ai malamai ba suna gaya mana cewa ko da abin nan ba wani mai muhimmanci ba ne ya kawo.
An wannan?
Ki karɓa da hannu bibbiyu, ki nuna farin ciki da godiya. To goben Allah ya kai mu in ya tashi sai ka miki wanda ya fi wancan.
Wanda ya fi wannan ko in ya samu, in ya samu shi zai.
Ko ba haka ba? Wani lokaci ma wani namijin yakan auna mace ne.
Sai dan ka mata dan wani abin da ba shi ke nawa, ya ce bari in dan gwada ta in gani, bai dai cewa komai. In ya ga ta karɓa da farin ciki da godiya da murna, ta rasa ma ina za ta ma yi abin nan. Ya ce dan wannan abin da zai habawa ne, wannan iya ƙoƙari da kai, wannan ina laifi yanzu wata ma mata nawa ke neman irin wannan da ka kaza kaza da magana mai daɗi. To gobe in Allah kai mu zuwa jibi, in Allah ya bashi abin ne, wallahi wanda ya ninka wannan shi zai ɗauko ya kawo miki. Saboda duk abin da namiji ya samu, ai ba wani gidan za shi ba, nan din dai zai taho dai.
Ƙwarai da gaske.
To me yasa ba za ki zama mai godiya ba? Wallahi malama, akwai irin wannan matan da yawa dan kan dakam ɗin nan. Ba za ta gode wa namiji ba.
Ni na gani wanda suna cewa bar ɗan abu kaza. Abin har gobe da safe yana ban mamaki.
Subhanallah.
Na ga dai ba bawanki ba ne, ba ɗanki ba ne, ba ke kika aje shi ba, ba ke kike ciyar da shi ba, shi ke miki komai na buƙatar rayuwa.
To kin gani ko ɗaya kuma shi ke fita yawo wahalan nan. In ya fita gurin neman nan malama, baki san ma iya baƙaƙen magana da ake gaya min. Wallahi wasu mazan da yake mutum da kin ga mu masu yawan fita ne, kin san mu muna shiga irin kuɗin duka dai. Wallahi wani namijin ke ga malama, sai in tausaya mu maza. In ce Allah sarki.
Ai in dai har kina fita nema malama, to za ki dinga
Zai ce to yanzu fa wannan bawan Allah idan ya kai gida, wata sai ta karɓa da hannu biyu ta mai godiya, wata kuma sai ta mai wulakanci.
Gaskiya.
Wallahi kika ga irin yadda maza ke shan wahala. Ya kamata mata mu zama masu godiya. Ko ƴan ashanan hura wuta namiji ya ƙoƙari ya kawo, ki gode mishi.
Sosai.
Goben Allah kai mu zai fi ashanan nan da zai kawo miki. Ta ji tsoron Allah, ta zama mai godiya, kuma ta zama mai girmama mijinta. Shi kan shi ma godiya da abin da ya kawo din tana nuna darajar shi ne. In kuma ta nuna rashin godiya, ta nuna kenan bai da kima, bai da mutunci a gurinta.
gaskiya.
Kuma kin ga goben ya samu ai ba zai kawo ba.
Sai ki ga ya daina siya.
Goben ya samu ba zai kawo ba.
Daga haka ne wasu suke koya mazajen su ruwa.
Gani? Sosai kuwa.
Sai daga baya ta zo ta ce shi komai mammako baya bayarwa. To da ya bayar wata fa abin da zai baki mamakin malama ba ma ta godan ba. In ka ajiye shi a nan,
Nan za ka jawo ka su ɗauke shi.
idan ka fita la'alla wani abin ka je dawa sai ka zo in magana kake ka ce a har yanzu ba ɗauke abin ta ce au ai na manta ne, sannan ta ɗauke.
Sosai. Nan za ka da shi. Ko yara na ƙwallo da shi. Ko kuma yara na tarwatsar da shi.
Ita ta ɗauka ta adana ma wahala yake mata bare a zo batun godiya. Yanzu ke miji ya je ya nemo muku ya baku kuna zaune a ɗaki ya bakki a gida ki kwanta ki bacci, in kin tashi ki ɗaura girki ta ce ita ma ai aiki take yi. Kin sanya ake nema a waje?
Girki aikin ma sai na ga matan da sai ta ce ma miji ya ce ina son kaza yau. Kullum ya baki dama ki zaɓi abin da ranki ke so ki, kuma ya ije miki komai na buƙata a gida. Rana ɗaya sai ya zo ya ce ni ko yau ina sha'awan kaza.
Abu kaza ba.
Kuma zai siyo ya kawo yana sha'awa. Sai kiga tana hakince idan namiji ya zo. A'a, a kamun abu kaza nan, sai a ce wallahi ban yi ba. Wance yanzu ka za ki ke mun ba. Kuma ga 'ya'ya a gidan, ko 'ya'yan nan zaki iya kina zaune mai komin kaza, mai komin kaza, ya kaza ya kaza.
Za a gama akan lokaci ba ka gani.
Sai a ce wai duk abin da nake yi ba ka gani.
Haka fa.
Shi da ya fita biki gani ba je ya nemo ya kawo.
Ki duba shi da ya je wahala.
Me muke so mu zama ne?
Wata baiwar Allah na ce a dinga ma mazaje addu'a a goge mu akan abin da suka yi, sai na kawo musu misali. Na ce kina da yara, miji ya kawo muku abinci, ya kawo muku wani abu, at least. Ni bayan na yi godiya ma har da yaro in ko bace ke ida zan ce yaro zo ka ga me babanka ya kawo mana, kai mun gode Allah ya ƙara buɗe.
Sosai.
Har gobe mu ta ƙara ma addu'a. Duk inda ya samu ku zai dinga nufowa da shi domin ya san kuna jin daɗi da ɗan
Sosai.
Kuna riƙe farin.
kaɗan ɗin da yake baku.
Ƙwarai.
Wallahi malama buɗe baki bai Allah ita ce haba sai ka ce ba mijinka ba kamar 'yar maula.
Subhanallah. Wato ba za ta iya ba mata.
To kin ga wallahi wannan abun kusan ce miki kamar da ni ya faru, ba ni ba ne amma jini na ne. Yake gaya mu ya ce yara suka zo suka ce baba ai mana uniform na canjin aji. Ya ce sai ya shiga wani yanayi bai yi ba.
Allah sarki.
Hakanan suka ci gaba da zuwa da tsohon uniform ɗinsu. Ranan kawai suna dawowa gida sai uwar mahaifiyar ta ce wance zo ga babanku ya kawo muku uniform. Ta ɗauka ta ce alhamdulillah. Ƙaramar yarinya ne ina baki wani labarin.
Masha Allah.
Ta ce kai ina baba, aka ce yana ɗaki, sai ta bi shi ɗakin shi, baba mun gode mun gode mun gode baba yau mun wuce gori.
Allah sarki.
Sai ce a wance gori ake muku? Ta ce baba muna shan gori a ce kaza, ba dan Allah ya ba mu baba irin ka ba da ya zami.
Allahu akbar.
Wallahi azimin ya kasa jira ma mu haɗa a waya ya kira ne yana ba labarin kin ji abin da wance ta yi gashi gashi.
Kin ji yarinya ƙarama. Allahu akbar.
Ba ya ji daɗi ba?
To kin ga wannan
Ya ji daɗi.
In ba ta samu tarbiyya ba za ta yi haka?
kuma tarbiyya ce mai kyau kai kake koya ma yaro.
Sosai mana, tarbiyya ce mai kyau.
Ita har tana mamaki tana alfahari da Allah ya ba su mahaifin da yake damuwa da damuwarsu.
Sosai ma. Da matsalar su.
Bayan ke mace ma kina gode ma mijinki ya kamata ki koya ma naki ƴaƴan domin ta haka ne su ma su gode ma nasu mazajen.
Sosai. Maika.
Ya ce mun ban taɓa sanin ai idan namiji ya kawo abu,
To malama, in ba su iya a gida ba yaushe za su iya a can waje?
Ai shine duk matsalar da
ya ce bai taɓa sanin
Duk fa abin
ake
namiji ya kawo abu gida a ce mishi ai mishi godiya ba.
da yaro ya gani na tarbiyya a gurin.
Sai yanzu.
To irin wannan da ke gani yawanci ba na ce matar shi bata samu tarbiyya daga gida ba ne, duk wacce ta tashi ta ga gidansu godiya ake in an kawo abu farin ciki ake yi.
To ita ma haka za ta sosai.
Ta ɗauka ɗabi'a ne ma in aka kai ta nata gidan ita ma irin wannan halin za ta.
Ƙwarai da gaske.
Na ce miki ya ce shi tun da yake bai taɓa sanin ya shigo da abu gida ya ba mace ta ce ta gode ba sai akan mahaifiyar yarinyar nan.
To kin gani malama?
Allahu akbar. To kin gani ko?
To kin ga irin abubuwan nan su ne suke sa su dame mu sai
To kin gani ya samu mai tarbiyya.
To sai kuma aka tashi a rinka ta mallake shi.
kuma sai damuwa ta ishe ki a zo a yi ta faman dan Allah ma mijina bai min kaza, bai min kaza.
Malama ni da ido na fa. Da ido na na ga wata baiwa Allah. Ita wannan ya ce daɗi ne ya mata yawa.
To dama haka dai ba
Malama, ga abin girki electric, ga gas, ga risho, ga kananzir jarka guda, ga buhun gawayi da abin murhun gawayi.
Eh.
Kenan dai duk wanda in a wannan kai wannan shi in ya je gurin aikin su irin mai sha'awa ɗin nan ne su sai
Duk abin da ya wuta dai tana da shi.
Duk abin da ya gani ya shigo.
dabba haka ko rago, su sai raguna a yara su rarraba a kai gida ko a sai sa a gyaggyara. To shi mai sha'awar naman kai ne. Suka haɗa kuɗi da abokai aka sai wannan ƙaton sa aka gyaggyara a ofis aka rarraba ma kowa. Shi ya ce a bashi wajen kai ɗin saboda yana da sha'awa. Daga can da kan shi ya wanke shi a ofis a famfo ya wanke tas ya zubo a leda.
Ya san ba za a wanke ba.
Ya taho da shi a gida, da ya taho da shi a gida ya kunna gas, da ya kunna gas ya zuba a tukunya ya ɗora, ya ce gashi na ɗora, ki haɗa abubuwan da za ki hahaɗa saboda da safe in ya dahu da safe sai mu karya da shi. Da shi nake so in karya da yara ma kan su tafi makaranta. Buɗe bakin da sai ta ce wallahi ba zan iya wahala ba.
Kin ga shi ya iya wahala shi da ya nemo ya kawo.
Malama, shi ita wallahi ba za ta iya wahala.
Kin ga ita ba ma maganan godiya ma nan ba amma zo kanta ba ma to.
Godiya ma bata taso ba, ita ba za ta iya wahala ba, wahala ma za ta yi.
Malama, me mata muke so mu zama?
Shi yasa kiga suna ta wahala kuma gidan ya ki zaunuwan musu ta jin daɗi.
Shi yasa kika ga wallahi wayansu mazan matan ke koya musu. Wallahi wani namijin bai da mugunta.
A na yadda mace na koya ma maza ɗabi'u da yawa.
Wallahi wani namijin mai ƙoƙari ne bai da mugunta, wani matar ke koya mai. Wani ɗin kuma ɗin to.
Ya kawo kin yi banza da shi biki ce mai an gode ba, yana ji a zuciya sai ce to wannan yarinyar ajiye ni ta yi ko dan aikenta ne ni ta san me na sha wuya na samo shi.
To kin ga dai ga kwamarat ya koka. Sannan ya sake cewa ya ce dan Allah ku bai wa ku sake jawo matata kunne. Duk sanda za ta fita anguwa takan ɗauki kaya masu tsada da kyau sosai ta saka.
Allah sa dai tana jin mu.
Ya ce amma idan za mu unguwa idan tare fitan ya haɗa su, ki ma ji ba ma wai a gida ba.
To amu Allah sa za ta saurara.
Idan fita ya haɗa su tare ya ce sai ta ɗauko atamfa mai arha ta saka. Dan Allah ku ja mata kunne, ya ce na san tana tare da ku.
Allah ya shirye ta.
To tana ma son shi dai kuwa farko aka yi auren?
Wani ce Allah ya shirye ta wannan biya Allah.
Dan na kamar so take ita dinga bata mai rai ne.
To ina ganin dai.
Kin ga bata gode mai ba, sannan tana iya yin kwalliya in za ta je wani gun. Alaman tana son shi to ma aka yi auren tun farko, so da duk alamomi sun nuna ita burinta ta ga ta bata mai rai ba ta faranta mai ba. Domin mace wacce take so ta faranta ma mijinta ita sai za su anguwa tare ne take har ta rasa wani kaya ta wata ta saka biyar tana cirewa ta rasa na
Shi kuma yana ce yana ta wahala. Sosai.
To jiki ma in ba ta kwalliya za ta fita ba.
sawa.
Kin ga ba a mishi a gida.
Ba a mai a gida.
To kin ji ma ana maganar ta fita ma?
To ai nan ne tashin hankalin.
Ta fita ma ba za a fita ba, to ta gida kuma ya ake ciki? To wannan baiwar Allah bata shirya zaman aure ba. Kuma su ne zaki ga za su ji sun damu al'umma da cewa ita kaza rayuwarta ita ba ta jin daɗin gidan miji.
Gaskiya da sau.
To kin kasa sauke wajibinki, ina zaki ji daɗi? Dole Ubangiji ya baki a ɗaiɗaice ki ta ganin abubuwa suna zuwa miki wani iri.
Sosai.
Ki ta yawo suna cewa a ba su maganin mallaka, kin ka wallahi malama ba wata maganin mallaka.
To idan kura na da maganin ta fara yi makanta.
A'a, to ina yake maganin mallaka?
Ladabi da biyayya da haƙuri shine kaɗai maganin mallaka.
Ta fara makanta. Shine mallaka, shine maganin mallaka.
In dai ka riƙe shi kin mallaki mijinki sai ta zo ta yi ta baku wahala.
Mm.
Ta yi ta kawo miki matsaloli a bata wannan maganin a bata wannan.
Sai an kawo mai mishi kuma kika tashin hankali ya tashi.
Sai a ce ki sai ki ji ana mace ta
Baya so na ta mallake shi.
Mm.
mallake shi. To kin kasa mai ladabi kin kasa biyayya godiya ma ba kya iya mai bare ki ce mata idan yayi bayan kin yi godiya ki ƙara gobe.
Ki ƙara gobe.
To ku dai ba ta shawara.
Wata ya ta zage ki.
Ni shi zan ba shawara amma dai ku ba ta
Gaskiya.
Gaskiya.
shawara. Ta gyara.
Gaskiya to ma ai ke daga jin wannan ma bayani malama ke kin san bawan Allah nan mai ƙoƙari ne. A ce ya siyo sutura mai tsada. Eh?
In za a fita da shi a sallar.
In za shi bai isa a ɗaura kenan, shi bai ma isa ba ne a ɗaura mai tsadan
To malama,
A in zai fita ta daura inda rabo sai ya gani
a mai kwalliyan.
a'a malama, shi ke siyan atamfofin nan ko masu tsadan?
lokacin da za ta fice. Ko ba shi yake siye ba zaman wa take yi malama?
Malama, ko ba shi ke siya ba.
Kin san wata ita ce in anguwar kai da ita za a ji la'alla gurin yan uwanku ne to sai a sa irin wanda kake siya. Waccan da ta siya la'alla tana so ta fita kunya ne ta siya abinta.
To ai wannan ba kuma ba dabara ba ce kuma.
To amma a ce ta kwalliya za ta fita malama.
Malama, mace da sallah miji bai mata kayan sallah ba ta ɗinka kayan sallah bari ki ji ya aka yi.
Wannan ba dabara.
Eh.
To ba.
Ta sa ta je duk anguwar da za ta je da za ta zo gidansu sai ta ɗauko tsohon kayanta wanda ya kai shekara 3. Duka yaran ma ta sa musu tsohon kaya. Ta ce su tafi ai bai siya ba.
Inna lillahi wa inna
Don haka da iyayen shi su ce suna cikin jin daɗi su ya bar su a wahala to su ma ba musu yake ba. Sun yi kayan ya kai kala bakwai bakwai amma suka zo da kayan su matso matso. Saboda ba shi siya ba ta ce kuma yau gidansu za a je.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Baka siya ba za a je da wasu ne? Ya ce a'a ya haihu ba ku yi kulle sallah ta ce ka sai mana kayan sallan ne?
Kai mata, mata.
Amma malama, za ki ga wasu, ba wai kare maza nake ba, wani ba zai siya da sallan ba. Amma mai yin ne da sallan ne bai yi ba. Wani kuma shi mai kyashin ya miki sutura ne, amma ya wadata ki da komai, a jikin shi kuɗaɗen sutura ke fita.
Suke fita.
To malama, ko baka sai min sutura ba, in dai Allah ya wadata ni in iya siyanta, ai sai inda na yanke sa'a kuwa irin kayan da zan sa ko in fita.
Sosai kuwa.
Ai shi ma babban jin daɗi ne a rayuwa.
Ƙwarai kam. Sosai.
In Allah ma bai sa mijinki ya miki bai wadata ki ke ki. Duk rufin asirin ku ne na aure.
To Allah ya sa mu dace.
To wannan baiwar Allah dai ta riƙa ƙoƙari dai tana ma mijinta
Amin. Gaskiya.
To ni dai shawarar da zan ba kuma da kai ka ƙara aure ka ɗauko ƴar kwalisa.
kwalliya.
Ni iya abin da zan ce kenan.
An zauna lafiya malama.
Malama aya haka tana fa jin
Eh, ya auro ta, a'a, ai dama ya ce tana ji, in dai ba za ta yi maka ba ka ɗauki nan da wata ɗaya in ba ta gyara ba ka dankaro kuma ka darje. Eh, yayi bincike ya darje ya ɗauko wadda za ta rinka sanya ya mishi rai. Malama, ba
wannan haka yake.
Malama, wannan bayanin da kika yi, na rantse da Allah sai ya tuna min da wata baiwa Allah.
iyakanta ba kenan. Eh.
Ni ta gudu ta garzayo ta zo gurina. Mai gidanta ya ƙara aure kuma alhamdulillah ɗan rufin asiri ɗan daidai gwargwado akwai.
Mm.
Ta garzayo ta zo. Amarya ta yi kamar kwana 7 ta ce min malama, na ce na'am. Ta ce malama, kawai yau sai na ganta da tawul tana wanke mishi mota. Ta goggoge motar ta fesa turare a motar zai fita, ta ɗauko mai irin jakan zuwa aiki ɗin ta aje mai a gaban motar, ta buɗe mai motar.
Eh. Na gode.
Ta je ta buɗe mai gate ɗin. Malama, to yanzu kin gani fa? Na ce dage.
Jiki ke ma.
Ran girkin ki wanke mota.
Hada taya kuwa ki dirje ta tas.
Kisa akwai amara ta ci duka a gun uwar gida saboda haka wai ta zo ta bata wahala, kin kaza na yi, kin kaza na yi, kin kaza na yi. To ni baban
Aikin maza ba ta san ta gyara mata aurenta ba ne.
Ta ba ta aikin har ta gaji.
Ta ce malama in wanke motar, na ce ke da Allah je ki wanke.
Ita ba za ta iya ba.
Maza wanke kuma jakar ta shi riƙa ɗauko ta.
Har shi inda hali ma yake riko shi ki kawo shi in ita ta ke ki wuce ta menene ya zafi?
Na ce idan ya tafi wanka ɗauko kayan da za su dace da shi da hular da ta dace da takalmi komai ki canza maza maza.
Wannan yasa fa aka ce malama mace me mata ɗaya bai more mata ba.
Ke ma ki ga in baki ga canji ba. Wallahi malama kuma na rantse miki da Allah malama kamar wata 3.
an tambayi wani ai ya ce mai mace ɗaya kamar ma'aikacin gidan
Saboda shi ba yi da wani abu.
Sosai ƙwarai.
nefa ne. Ya ce mai mace fiye da ɗaya ai kamar ma'aikacin gidan waya ne.
Sosai kawa.
Saboda kullum gidan waya gasa suke juna su faranta ma
Gasa ake ƙwarai da gaske.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
kwastomomi.
Wallahi malama an yi kamar wata 3 bata dai zo bai ta kira ni a waya. Malama he kyal kyal, na ce ah me ya faru? Ce wallahi malama saura ka dan shedan ya rinja ni ki ɗaukan share da kika bani, amma wallahi malama na ɗau share nan, malama albishirin ki, sai na ce goro. Ta ce malama ga motoci guda biyu ya darzo ya ce na ɗaya na ta ɗaya ce wai ma sai wadda na zaɓa.
A to kin
Na ce to yanzu da Allah kiya kika gani. Ta ce wallahi malama yanzu komai daidai. Na ce to a haka za ku riƙa tafiya.
na wata ta ce mu wai dan Allah wani irin asiri mijinki ya miki ne ya mallake ki? Na ce haka na fi son mallakun sosai.
Ayya.
To dan mallake shi gare mallake ni.
Wa sosai kuwa.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Allah ya sa mu dace.
To wannan dai cewa yake yi ya ce salamu alaikum, ya ce wallahi abin da nake faɗan muku ya faru.
Mata da yawa dai suna sakaci gaskiya.
Ya ce abokina ne matarsa ba ta da lafiya, za a yi mata aiki a asibiti kuma ana neman naira 35,000.
Yo.
Mijin ya yi iya ƙoƙarinsa ya samu 28,000, bai samu sauran ba har ya kai ga baiwa Allah nan ta rasu ya ba a yi aikin ba.
Allahu
Ya ce daga baya fa an dawo da gawar ta gida ana kintse kintsen inda za a ije ta, aka ce kawai ana ɗaga katifa sai ga mijin ya samu kuɗi a ƙasan katifan naira 64,000 ta tara. Ya ce to gashi ta mutu ta bari.
Inna lillahi wa inna.
Kuma bata ba da a mata aiki da su ba.
Eh, ya ce daga injiniya Ibrahim.
Ta bashi shi sai yayi wahala ya nemo.
Irin matan da su ba za su yi komai ba. Ai kai ka aje ni dole kai
Wannan rashin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
za ka yi.
ma imani ne wa kai don rashin
Wannan
Ya samu kin ga
tausayi wa kai.
yi wa kai ne ai.
dubu ashirin da nawa ta cika?
Naira 7,000 ce ta rage an samu 28 a
Yi wa kai ne.
Takwas.
35.
Yi wa kai ne ai wannan.
To yanzu malama gashi ta tafi.
To.
Wannan dukiya ba su haɗa mata da abinta ba saboda tana son ta.
A'a.
Ya ba zai yiwu ba.
Kuma kin ga ya zama rabon shi da shi da ya'ya tun da
Kin ga da nashi da ba a mata aikin ba yanzu sun dawo hannun shi.
Shi da 'ya'yan shi sun dawo hannun shi.
Da nata da ta bari kuma shi za a raba a ba wani.
Shi za a raba a bashi kuma a ba 'ya'yan.
Wannan mugunta wa kai ne dan ya wuce mugunta wa miji. Ya koma mugunta kai.
Wannan kanta ta yi mugunta.
Gaskiya.
Kuma gashi ita ta riga ta wuce.
To wai me mata me muke so mu zama ne? Me yasa ba ma jin tausayin mazajen mu?
Ai mata, kin ga mata.
Akwai kyautata mu malama tsakanin mace da miji.
Kyautatawa. Ƙwarai.
Ba mu ce dai ta zake ta ɗauki nauyin gidan shi ba.
Ƙwarai.
Yayin da su mata da yawa yanzu abin da suke gani cewa namiji idan kana ƙoƙari ya ga kana ta yi kana ta yi wani sai
Cewa namiji bai iya ɗaukan ɗawainiyan gidan ba.
Mm.
ya saki ma akwai hakan ana samu.
Eh to amma malama dan wa kike yi?
Haka ne ƙwarai da gaske.
Dan Allah.
Don Allah.
Wani sai su ce sai ya sakan ma duka amma kuma duk da haka ba zai sa ke kuma ya zamo abin naki har da mugunta a ciki ba idan Allah ya baki kamar yadda in Allah ya bashi nashi ku kuke ci ke man Allah ya baki ya kamata Ku amfana da ke da shi da 'ya'yan da kika haifa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Dan na san zai wuya a ce kin tashi in dai kin ɗebo da kin samu mamanki na gasa babanki da wannan tsarin.
Gaskiya babu shi. Sai dai za su ce ai da iyayen da kila ba su yin sana'o'i da yawa da ake samun kuɗi haka kamar yanzu.
To.
Kuma karki mamaki ma kila kuɗin cefanen shi ne ta dinga ragewa, amma tana jin kyashin ta bashi su a mata aiki, in ya dawo ai ya rage a
Ta dinga ragewa ba. Ta bashi.
Yanzu ba gashi ya samu.
kuɗin ta.
Yanzu dai gashi ya samu a sama.
Ya kamata mata su sani cewa duka neman da muke yi domin kanmu ne.
Malama duk da haka wallahi mata kin ga iyayenmu su suke da tarbiyya malama, yanzu mu tarbiyyar tamu ba su da ilimi amma akwai
Ba ilimin amma akwai tarbiyyar aiki da shi. Yanzu ga ilimin ya yawaita, aiki da shi ya faskara.
ga biyayya iyayenmu na da da suka wuce.
Zaman auren ma ya gagara.
Zaman auren ma
Da fa dan kulu wallahu falaki da nasu ake gaya musu da ake sallah. Duk
sosai.
A to da ba aka ce duk matan da ta wuce alantar kai fa za ta gagari
hadisin da za su gaya miki.
Wai za ta rena mijinta, karatun bai wuce nan.
miji ba.
Kuma kin ga da mun yi tunanin cewa su ba a faɗa musu ilimi ba, sun bar wasu abubuwa da baya.
Wallahi.
Ki gano cewa kuma mu da muka wuce alantara kaifa.
A aikace aka faɗaɗa musu.
Aka ce
Alantara kaifa nan da muka wuce mu kuma kamar yadda dai aka gaya musu za su gagari mazajen su.
eh wallahi tallahi gashi
Sai na yanzu ne
Na yanzu kuma kin
nan.
suka zama abin da suka zama.
ga duk sun gagari mijin, wata ma in ka ja aya sai ta ƙarasa ma.
Kuma mafi yawanci malama yanzu ai abubuwa idan kika lura auren kwaɗayi ake sa a ciki.
Eh, gaskiya ba amma san menene auren ba ilimi.
To duk abin da aka ce kwaɗayi aka sa a ciki, yanzu alal misali da a ce misali tun daga ma neman auren da yadda za a nema, ai annabi ba ya gaya ma maza cewa su nemo yarinya aure gidan da ke da tarbiyya ba, ya ce ka shaidun ku da ɗauko fulawa a juji.
Ma'abociya addini. Eh to ana ko ɗauka ne.
Eh?
Matan na ɗaukan fulawan juji, mazan na ɗaukan fulawan
Ya ce ka shaidun ku da ɗauko fulawa a juji.
Sun ce fara doguwa komai ya
kan juji.
Sahabbai suka ce waye fulawa a jeji?
ci.
Ya gani na ya ce shi aka yi farar mace yake so, wallahi komai ya ce.
La ila.
Shi kuma ɗayan ya ce wallahi ya ce farar mace baban mata, wai ko ba ta haihuwa ta fi baka.
Kin ga shiryayye. To inda suke abin da ke da malama.
Shafa shi da goyon shawara. Assalamu alaikum malaman zaure da abokan aiki, ina muku barka da rana. Gaskiya ina jin daɗin wannan shiri mai albarka. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri kuma ya ɗaukaka DITV Alheri Radio.
Ah.
Sako daga injiniya Umar mai gyaran keken ɗinki kasuwan bacci. To muna godiya injiniya mai gyaran keken ɗinki, mun ga saƙon fatan alkhairi, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Wannan yake cewa assalamu mi na ji shawaran ku, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Na cire zoben na haƙura da shi. To masha Allah diyata, na ji daɗi sosai da aka baki shawara kuma kika ɗauka kika yi amfani da shi.
Mm.
Dama dukkan mu masu kuskure ne, sai dai mafi alkhairin masu kuskure su ne
Sai ne masu ɗaukan
Masu gyara.
waɗanda idan suka ji kuskuren su sukan gyara.
gyara. Mm.
Wannan take cewa assalamu alaikum anti Khadija, sunana Hafsat, ina da saurayi, ta ce amma a Kaduna yake, ta ce ina son sa sosai yana sona, amma mama na ba ta son shi, ta ce ita a Kano take son in yi aure saboda Kano take da zama, ta ce ni kuma a Kaduna nake, dan Allah ku ban shawara yaya zan yi? Ku ba ta shawara.
Malama.
Wanda take so a Kaduna yake, wanda mama take so a Kano yake.
Mm.
To wannan ra'ayi nata malama akwai shi ne a addinance?
A al'adance ma babu.
A sai ko a al'adance.
A'a, amma fara daga addinance akwai shi?
A'a, wai a al'adance ma.
Ko a al'adan ma mu bashi a al'adan.
Dan kina garin Kano da zama, to nawa kika sani mu a Kaduna ka tashi tare da naka 'ya'yan da su kuke zaune, ka ɗauke shi ka kai shi wani gari, gari i gari, ko Maiduguri ko wani garin ko Lagos ma sai a ɗauki yaro a kai shi ko Ibadan.
Gashi nan. Sosai kuwa. Ƙwarai da gaske bai san komai ba.
Bare yarinya ta tashi a Kaduna kenan ma ba ta ke ma take rayuwa ba. Kuma rayuwar aure ne da ba da ke za ta ci gaba, kuma ki ce sai ta yi a Kano so da ki dinga me ma take so ta dinga karɓa a gunta
Ni abin da na fuskanta kila ba sa tare da baban
Eh ba ni ma
da baban.
yarinya, ta yi aure a Kano, baban na
abin eh ni ma abin da na hango kenan.
Ita kuma maman tana gurin
Kaduna.
Mm.
babanta a Kaduna.
Ni ma abin da na hango kenan.
To me dalilin da sai ta bi ki Kano kuma ita ma in za ta yi aure?
To a tambayo ta dai da kyau.
Wannan ba wani ra'ayinta ba ne, in dai mahaifinta ya amince da shi, duk abin da ba wani la da'ata li makhluqin fi ma'siyati khalqillah.
Sosai ƙwarai.
Idan dai abu ya zo ya saba ma Ubangiji, aure dai sunnar annabi ce.
Sallallahu alaihi
Kuma ba wai bawan Allah na bai da cikakkiyar tarbiyyar da za a bashi auren ba ne.
Mm.
Wani dan ra'ayinta dan ba a Kano yake ba, za a cire ra'ayinta wani abinta da abinta. Mahaifinta tun da
Gaskiya ne.
To ai ma malama tunda ba ita ke iko da ita ba, tun daga mahaifinta tana tare da mahaifinta.
yana Kaduna ya ɗaura mata aure. Irin wannan issues ana samun su.
Ai mahaifinta shi ke da iko da ita. Ya za a ita ta yi ƙarfa ƙarfa ta
Wata take ban labari,
Eh.
ce.
wallahi malama kawai mahaifiyarta ta ɗage wai ba za su auri soja ba, wai saboda yana mutuwa. Ko ita za ta yi gadin duniya?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil oho.
Ko da ta haifi 'ya'yanta ba wanda ya mutu ne yana gida?
To ƙila
Wani a gadon shi yake bacci ya mutu.
To yanzu wani shawara za ku ba wannan yarinya?
sosai ma.
Irin wannan shawaran da uwar mu ya kamata mu ba shawara ta ajiye ra'ayinta dan ba shine abin ji ba, ta yi ma 'yarta fata na alkhairi a gidan mijinta.
Uwa gaskiya. Ta mata addu'a Allah ya sa wannan shi ya fi alkhairi.
Duk inda take za ta zo inda take. In ma burinta take ta da kusa ita ta dinga zuwa gidanta kullum.
Mm.
Ko wani abin za ta dinga karɓa, Allahu a'lamu. To ko me take ji dai ta yi haƙuri ta sa mata albarka ta samu zaman lafiya a gidan mijinta. Ita kuma yarinya ba wani ra'ayi na mahaifiyarki, ba mun ce ki saba mata ba ne, wannan
Gaskiya ne.
Mm.
ba wani abin sabo ba ne dan baki bi ra'ayinta ba.
Ki aure shi tun da shi kike so, matuƙar yana da hali mai kyau kuma mahaifinki ya ɗaura miki aure da shi. Allah ya baku zaman lafiya.
To amin summa amin. Muhammad daga Jalingo, muna godiya, kayi mana addu'a, to Allahumma amin. Ya ce sannun ku da ƙoƙari kuma Allah ya ɗaukaka DITV Alheri Radio, muna godiya. To wannan ita cewa yake, assalamu alaikum malama, dan Allah a bani shawara yanda zan tafi da mijina. Mu biyu ne a wajen mijina, gashi duk abin da zan bai bai nuna mun godewa, bai babu irin soyayyan nan. Dan Allah a ban shawara yadda zan tafi da shi mu zauna lafiya. Ba ta shawara.
To alhamdulillah dai, yadda dai din macen ke yin dai, shi din dai za ta ci gaba da yi, da kwalliya da tsafta da maganganu masu daɗi da abubuwan da za su janyo hankalinsa har ya zamanto cewa me ita ma ɗin yana sauraron ta, har ya zamanto cewa ta shiga cikin zuciyar shi. Kuma har ila yau da wani lokaci nikan gaya mata malama in sun faɗi irin wannan, nikan ce ku dai sake hangowa, ku sake dubowa, ku za ku dubo lalle lalle babu wani abu ɗan na kuskure ko ɗan yaya.
Wannan gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Domin mu matan ai annabi ai ya gaya mana salama, shi namiji kamar raƙumi ne da aka ɗaura wa igiya, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Za ki ga ɗan ƙanƙanin yaron ki haka ɗan yana ma shan nono, in yana ɗan tafiya yana kama abin igiyar raƙumi Kawai zai ta bin shi.
zai bi shi.
To haka namiji yake, yadda kika iya tafiyar da shi haka zai riƙa bin ki. Yadda kuma baki in kika kama wannan akalan kika ga yaƙi biyo ki, to lallai ki tambayi kanki akwai matsala. Ni har ila dai ba zan daina ba, duk wani misali da zan ba mace ina ba ta misali da matar Fir'aunan nan, saboda zafin kan Fir'auna da girman kai, amma matarsa sai da ta yi sai da ta ci nasara a kan shi, ya dawo baya dole ya anshi shawararta kuma da magana mai laushi, ko ba haka ba? Saboda haka ita ɗin dai ce za ta sake dagewa duk wani abin da ta san za ta yake janyo hankalin ɗa namiji, kuma ta tabbatar da cewa ɗakinta yana tare da ƙanshi, kar ta riƙa barin ɗakinta da tsami-tsami, ko ba haka ba? Da mace ta zama to tana da yara, to ɗakinta ba a rabo da ɗan tsami-tsami, su ɗan wani fitsari mene, ta zama mai tsafta, yana gyarawa, a sa turare ki kunna. Yanzu ga turarurruka nan kala-kala Na jiki, su humra ɗin nan, kar ki bari duk sanda kika wanka zama ki shafa jikinki da humra.
Kowane iri.
To Allah Ubangiji ya sa a gurguje, lokaci yana hararan mu.
Saboda haka malama.
Mu ko? To idan ta ce baya ma ko bai menene malama?
Bai gode mata, bai yaba mata, kamar dai abin da na fuskanta ya karkata.
Bai kuma bai Ya karkata a wani guri ne.
Take tunani ko bata san me wancan ke mai ya karkata.
Yawa.
To yanzu malama, ai an daina jiran miji ma, kamar ina ganin ma kamar kuskure ne a goma mace kice ke kina jira kullum miji sai ya ta dariya na kai wance kin yi kyau kin yi." Ba kowa yake da wannan zatin da zai iya wannan ba, amma duk yanda yake kina iya gane godiyar shi a yanda yake.
Ba kowa ke da wannan ba. Sosai.
Tabbas.
Kuma kina iya ki koya mai ya ce din
Ba ma sai ya furta ba, a ido ma.
Akwai abin da ba sai ya furta ba, ke da gani kin san ya yaba.
Ai idan ma Ya ki magana, kin ta zuba abinci kin tanna ya ki, har fuska yake ka mai baka gani ba ne tun ɗazun ina ta nuna ma na yi lallan
Bita gani ba, ce haka, ce haka, ce haka, ce haka.
Sai ki ga yayi dariya amai da kuma abun wasa.
Na sabon kitso idan na je sai dan sa dan kwalin gefe guda, idan zan ajiye mai abinci sai in haka da kaina, sai dan kwalin ya fada can gefe.
Ko dan wani ma kin cire dan kwalin duk kin yi ba zai ce Amma kina kawo kusa da ki ce wai baka gani ba ne tun ɗazun ina ta kaza na yi, sai mai da abin dariya ya ce au na gani yayi kyau, dama ba zai iya cewa yayi kyau ba ne haka kawai.
Ba zai ce ba.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu
Uwar gida, in kina tare da mu an babba da shawarwari, ba ke kaɗai ba. Mata da yawa wallahi duk matan da ta isa mace ta amsa sunanta mace.
Sosai kam.
Idan har ta sakaci ta koma baya a wurin miji ita ta so.
Sosai.
Kina da dama, muna da daman da za mu canza mazajen mu a duk lokacin da muka so.
Sosai sosai.
Kina da hanyoyin da zaki mallaki zuciyar mijinki.
Sosai.
Akwai hanyoyi da yawa, akwai sihirul halal.
Sosai.
A sukuni zaki mallake zuciyar shi ta hanyar kyautatawa.
Ba
Sosai kuwa.
Yi na yi bari na bari, kyautatawa, gyare-gyare, tsafta, kula da shi, kula da shimfiɗan shi, kula da cikin shi. Ke baiwa Allah, ki je ki shiga makarantu.
Sosai.
Ki je akwai wurin hanyoyin da ake koyar da yadda zaki tafiyar da mijinki. Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin Uwar Gida Barka da Rana na wannan rana, sai idan mai kowa da komai ya ara mana lokacin, a madadin
Zulaika Ilyas Umar.
Da kuma
Asma'u Abdullahi Abubakar.
To sai abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku kuka gane kamar yadda kuka, Khadija Muhammad Ino ke cewa mu tara sati mai zuwa idan mai duka ya kai mu.
Insha
Wa ya san gobe ban da Allah, a ya sani mu ganka, sani mu ganshi. Sai ka taran yau kana.
Da hali sai ka taran gobe babu hali, to Allah shi ya gane wannan. Haka ɗan kasuwa ka gane, ka taran yau yana ciniki.